Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan YouTube channel mai albarka, ABK Art and Tech Concept. Da farko, idan kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, kai mana share, sa'annan kai mana liking. Za ka iya comment idan abin da muka yi ya burge ka ko kuma kana da wani tambaya a kai. Idan kuma bidiyoyin da muke kawowa yana burge ku, muna so mu ga comment a cikin comment box namu. Na gode.
Assalamu alaikum. Yau bidiyo na zai nuna mana yadda ake yin P2P ta bundle, wato Bundle Africa. Wato yadda ake recharging na bundle, yadda za ka saka masa kuɗi daga account ɗinka na banki. To da farko za ka shiga yadda bundle ɗinka yake kamar haka. Ni ga bundle ɗina. Wannan shine bundle ɗina. Sai ka shiga, sai ka jira shi ya buɗe. Yawwa, da ya buɗe kamar haka, sai ka saka password ɗinka. Ni ina amfani da fingerprint ID ne. Daga nan sai ka jira shi ya gama loading. Da ya yi loading kamar haka, to wannan shine asset ɗina da nake da shi a cikin bundle. Wannan 5,200 da naira 2 ɗin nan da 'yan kwabanni da basu taka kara sun karya ba. To idan ka tashi, idan kana so ka sako kuɗi ko ka ƙara kuɗi daga cikin bundle ɗinka, da farko za ka zo daidai saman nan, wato add cash ɗin nan, add cash kamar haka. Sai ka shiga add cash, zai buɗe maka. Yauwa, sai ka ɗauki fund with cash link, wannan na saman kenan, na farkon. Sai ka ɗauke shi. Da ka ɗauke shi, zai nuna maka haka, saboda farkon shiga wajen ne zai nuna maka suna da wani tsare-tsare dai da sauransu. Sai ka ce continue kamar haka, sai ka jira yayi loading. To sai ka saka amount nawa kake so ka shigo da shi. Mostly daga 500 ne, naira 500 yayi sama. Misali yanzu sai na ce ina so in yi adding ɗin misali 5,500 kamar haka, ko kuma misali bari in ce dai 5,000 ɗin. Da na saka 5,000 ɗin nan, sai in zo ni kan next ɗin nan, sai in taɓa. Da na taɓa next, sai in jira zai kawo ni wajen payment method, wato banki na kenan. To already ni na riga da na yi set up na payment method ɗina, gashi nan ana FCMB na saka. To ga wanda sabon shigowa ne, zai taɓa nan wajen add new payment method ɗin nan. To da ka taɓa, zai tambaye ka bankin ka da dai sauran abubuwa, sai ka saka. To already ni na riga da na yi adding. Ga wanda bai adding ba, sai ya shiga wajen kamar haka, sai ka saka bank transfer, bank transfer kamar haka. Wannan na saman kenan. Da ka shige shi, sai ya tambaye ka sunan bankin ka. Access Bank shine a sete. Za ka yi ɗaukan koma wani banki ne. Misali bari mu yi amfani da Keystone ɗin nan, sai in ce Keystone, sai in ɗauko account number, sai in saka account number misali kamar haka. To da na yi adding, kawai dai mutum zai saka account number sa ne, sai ya ce save. To da ya saka da dai zai yi saving. To da yake ni na riga da na yi adding payment method ɗina, kawai zan zo ni kan banki na ne kamar haka na FCMB nan, sai in hau kai, sai in jira shi. Yau wato gashi ya buɗe. Yanda ya buɗe ɗin nan, gashi abinda mutum zai lura da shi, wannan 'yan ƙananan charges ɗin da basu taka kara sun karya ba. Kaga kamar na farkon nan, shi ga charges ɗin da zai maka, charges ɗin naira 2 ne. Shi kuma na biyun nan zai maka charges na naira 1 ne. To haka za ka yi ta scrolling har zuwa kan wanda baya charges ma kwata-kwata. To kaga kamar wannan na ukun nan baya charges, na huɗun nan shi ma baya charges.
To sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu. Misali, sai in ɗauki, bari in yi misali da wannan, sai in ɗauki wannan. To da ya buɗe ma kamar haka, in son samu da dama mutum ya amfani da mobile banking ɗinsa, saboda ta USSD ba kowane bankin ne yake nunawa ba. Misali, kamar kaga Kuda Microfinance Bank, bankinsa Kuda Microfinance Bank ne, to ta USSD baya nunawa, gaskiyar magana kenan. To sai mutum ya je shi ta mobile banking ɗinsa, amma kafin ya je shi ya buɗe mobile banking ɗinsa, sai ya zo shi nan wajen send deposit request, sai mutum ya shiga wajen, sai ya taɓa, sai ya jira. To sai mutum ya zo shi da ya buɗe shi wannan mobile banking nasan, sai ya zo shi sai ya kwafi account number na shi wanda za ka yi masa payment ɗin ya sake ma coin. Sai ka kwafi wannan account number ɗin, ga account number sa nan 2001276749, sai ka kwafe ta, sai ka je ka ga sunansa nan, sunansa shine Redus Tongo ɗin nan. Sai ka kwafa ka ga shin account number da ka saka ta baka wannan sunan ko bata baka ba. In ta baka, shikenan. Sa'an nan wannan reference ID ɗin za ka iya ɗaukan sa ita ma ka kwafe ta, ka je ka saka a wajen description. To da ka gama da ka yi mar transfer successful na 5,000 da shi wancan account number da kai adding ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan "I have paid" ɗin nan, gashi nan kamar haka da koren rubutu "I have paid", sai ka taɓa nan. Sai ka zo sai ka yi ticking ɗin waɗannan abubuwa guda biyun kamar haka, sai ka ce confirm, sai ka jira shi. Idan ka jira kamar minti 1, 2 bai sake ma coin ɗinka ba, sai ka zo ka kan nan ɗin nan, contact partner nan hakan nan ko kuma nan, sai ka taɓa wajen. Da ka taɓa kamar haka, ga namban wayansa, ok, ga chat on cash link ɗinsa, wato ta bundle ɗin, ga kuma namban wayansa nan, kuma ga Telegram user ɗinsa. To za ka iya kwafan namban wayan nan nasa ka kira shi kai mar bayani. Sa'an nan za ka iya shiga cash link ɗin nan nasa, sai ka rubuta masa ko "I have paid 5000 for buying coins" ko kuma wani abu makamancin haka. Misali, sai ka ce "I have paid 5000 naira and I want you to release my coin." Za ka iya rubuta masa haka kamar hakan nan, ka rubuta sai ka tura masa. Ok, gashi nan ana kamar hakan nan, sai ka rubuta sai ka tura masa. Daga nan har sai ka jira ya sake maka coin ɗin. Da yake ni ba saya zan yi ba yanzu, dole zan yi cancel. Kawai dai ina nuna mutum ne hanyar da zai saya. To wannan dai shine hanyar da ake bi wajen yin P2P, wato a saka kuɗi ko kuma a yi recharging ɗin bundle. Sai ka jira. Idan ka jira in ya sake maka, sai kuma ka danna back, sai ka zo ka nan ɗin nan wajen report ɗin nan, zai nuna maka receipt, sai ka danna receipt. Wajen report na gefen cancel ɗin nan zai nuna maka report, sai ka danna receipt. Wannan ita ce hanyar da ake bi wajen yin P2P na wato Bundle Africa. Na gode. Sai ku danna mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana liking. Sa'an nan ku tura 'yan uwa da abokan arziki saboda su san ya ake recharging na bundle. Sa'annan daga ƙarshe kuma, kar ka yadda ka danna receipt matuƙar baka yi receiving na coin daga wajensa ba, saboda in ka danna receipt baka receiving coin daga wajensa ba, kuɗin ka ya tafi. Sai a kiyaye. Na gode.